صلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na sahih na Imam Bukhari, wanda muna cikin kitabul itikaf. Za mu tashi babu guslul mu'takifi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أبواب الاعتكاف.
Na'am, kenan wannan babi zai yi magana akan halaccin yin itikafi, wato afuwan, halaccin yin wanka a cikin itikafi. Mutum yana itikafi kuma ya zamo wato ya wanke wani abu na jikinsa, wani abu daga jikinsa, ko kuma ya yi wanka ko makamancin haka.
نعم.
Na'am.
حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يباشرني وأنا حائد، وكان يخرج برأسه من المسجد وهو مؤتكف فأغسله وأنا حائد.
Wannan hadisin Muhammad bin Yusufa kenan, wanda ya daga shi zuwa ga Aswadu dan Yazid an-Nakha'i.
نعم.
Shi kuma daga Sayyidan Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Wanda Aswadu ɗin nan ya mutumin Iraki ne, amma kuma ya yawaita ruwaya daga Sayyidan Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
نعم.
To kaga sayyida take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yubashiruni wa hana haidun, wato ya kasance shugaba sallallahu alaihi wasallama wato jikina yana taɓa jikinsa mai alfarma, alhalin kuma ina cikin al'ada, sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan wato shi ya nuna kenan abin da aka koya mana, idan iyalinka tana cikin al'ada, dan mubashara da jiki, jikinka ya taɓa jikinta, wannan ba wani abu ba ne, shari'a ba ta kore wannan abin ba. Yawa shine in dai ba kuma ta kai ga ita sunnar auren ba, wanda wannan daman kada'an shari'a wannan ta hana shi. Wa kana yukhruju ra'sahu min al-masjid, take cewa har shugaba sallallahu alaihi wasallama yana wato karkato min da kansa mai alfarma, ya fito min da kansa alhalin yana cikin masallaci yana itikafi, sai kuma ya ga na wanke masa wannan kannan nasa, ba dan yayi datti ba, dan datti baya tasiri a jikin sayyidina Rasulullahi.
صلى الله.
Yawa, ana yi wani dubin don a nuna mana tsafta. Yawa, shugaba sallallahu alaihi wasallam jikinsa tsaftatacce ne, wanda kuda baya taba jikinsa. A gina da cikin hususiya ta manzon Allah, kuda ba ta taba jikinsa, datti baya tasiri a jikinsa, gajiya jikinsa baya nuna gajiya. A ce an gaji, a ba dai wannan zatin ba, wannan zatin ya fi ƙarfin wannan. Eh, to haka ita kaga tafiyar da can ruwaya cikin wannan littafi a Bukhari, lokacin da aka to hijira daga Makka zuwa Madina, hadisin Barawa dan Azibin, kaga abin da sahab mutan Madina suka ce wato da shugaba ya to yana kan taguwarsa mai alfarma tare da sayyidina Abubakar. Kaga sai yake cewa, suke cewa wa Abubakarin shehun yu'rafu, sai muka gan shi dattijo sayyidina Abubakar, gashi a shekaru shugaba sallallahu alaihi wasallama yana gaba da shi. Kaga an ga alamun tafiya a tare da sayyidina Abubakar. Amma kaga sai Bara'u ya ce wannabi sallallahu alaihi wasallama shabon la yu'rafu. Da muka ga shugaba kuma sai muka ga shabon wani matashi. Kaga nan ya nuna cewa wato datti da ƙura da gajiya ta tafiya ba ta yi tasiri a janibin sayyidina Rasulullahi ba. Kaga sai shugaba sai na baku ba su ga shi a siffar datti da tsoho.
To hususiya ce ta jikin. To shi ma nan wajen da ya kawo sai da Aisha take cewa tana wanke wa shugaba sallallahu alaihi wasallam kansa ba wai dan datti ba ne. Wane mutum wannan ya subhanallahi.
الله.
Yawa, wa ana ha'idun, tace kuma alhalin ina cikin al'ada. Na'am. Babul itikaf.
باب الاعتكاف ليلا.
Yace to shi kuma wannan babi zai yi magana akan yin itikafi dare ɗaya. Dare ɗaya kawai, don kaga shi itikafi zaka iya na kwana 3 ma, zaka iya na kwana 1, ba dole sai na kwana 10 ba.
نعم.
Yawwa, kuma ba dole itikafi sai cikin watan Ramadanu ba.
نعم.
Ko a yanzu ɗin nan mun karanta, za mu karanta gaba, shugaba sallallahu alaihi wasallama an yi itikafi a cikin watan Shawwal. A yanzu ɗin nan za ka iya shiga itikafi na kwana 1 ko na kwana 2 ko na kwana 3.
نعم.
Duk za ka iya yi.
نعم.
To nan kuma to zai a babin yin itikafi dare ɗaya shi yake so ya bayyana ma'ana.
حدثنا مسدد حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن عمر سأل النبي صلى الله عليه وسلم قال: كنت نظرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة في المسجد الحرام.
Yawwa, to wannan hadisin Musaddadin kenan ya ɗaga shi zuwa ga Abdullahi bin Umara. Yake cewa mahaifinsa Sayyidina Umar ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ya Rasulullahi, na yi wa Allah alƙawari zan yi itikafi a cikin jahiliya, amma zan yi itikafi na dare ɗaya tak. Ƙala fa aufi bi nazarika.
في المسجد الحرام.
Nan a cikin masallaci mai alfarma.
قال: أوف بنذرك.
Shugaba ya ce to ka cika alkawarin naka, bakancan da kai wa Allah sai ka cika shi. Yawwa, shi yasa wasu malaman suka ce nan wajen alkawarin da shi sai na Umar ya zai na itikafin a cikin jahiliya, wasu suka ce a'a, ba wai cikin jahiliya ba ne, lokacin ya musulunta. Kaga bayan ya musulunta kafin hijira, kafin fatahu Makka ma, ai kaga ita kanta Makka ai tana hannun kafirai. A lokacin gumaka ne ma a cikin ita Ka'aba din. To nan ne a wannan lokacin ne ye alkawarin yin itikafin. Wasu kuma ce a'a, tun a jahiliya ne, tun da akwai irin abin da suke tun kafin bayanan musulunci na irin wannan, yayi alkawarin zai yi, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama aka ce to ya cika wannan bakancan nasa da yi. Yawwa, to kuma kaga wannan shi ya nuna ma yadda muka yi bayani itikafi zaka iya yin sa ko da kwana ɗaya. Yawwa, kuma shi itikafi musamman mu a nan mazhaba ta Malikiya da mazhaba ta Abu Hanifa, to baya yiwuwa sai da azumi. Ko da ba a cikin azumi ba ne sai ka haɗu azumi. Amma a sauran gurin malamai kamar yanzu Hanabila da Shafi'awa, su ba azumi ma sai ka yi itikafi su a gurinsu. Yawa, kowanne kuma akwai irin fahimtar abin da suke amfani da shi na ƙawa'id nasu da suke yadda suke fahimtar nasosi na shari'a. Na'am, to mu je.
نعم. باب اعتكاف النساء.
Wannan kuma shi kuma babin zai bayani akan hukuncin itikafin mata, da abin da ake faɗa na su maza ne, to ya kuma su kuma mace a ce ta yi itikafi ba.
حدثنا أبو النعمان حدثنا حماد بن زيد حدثنا يحيى عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في العشر الأواخر من رمضان.
Hadisin Abu Nu'amani kenan ya ɗaga shi zuwa ga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin itikafi a goman ƙarshe na Ramadanu.
فكنت أضرب له خباء فيصلي الصبح ثم يدخله.
To sai da take cewa wato na kasance ina sanya wa shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar wata bukka, kamar dai hema wadda za ga an yi ta da kamar turaku guda uku a buɗe ta. Tace sai in zo in sanya wa shugaba ita wannan hiba'u ɗin in zai shiga itikafi. Shikenan in ya fito sallar fai salli subha, in shugaba ya fito ya sallaci asubahi, to daga nan asuba kuma shikenan sai kuma ya zarce cikin itikafinsa alayhi salatu wassalam.
نعم. فلما
Fasta'azanat Hafsatu ko?
فاستأذنت حفصة عائشة أن تضرب خباء.
To shikenan sai da Hafsa da ta ga shugaba sallallahu alaihi sai da Aisha ta sanya wa shugaba bukka.
نعم.
Fasta'azana ma'ana sai ta sanar da sai da Aisha.
نعم.
Ita ma sai ta zo ta sanya bukkarta a cikin masallaci, ita ma ta shiga itikafi. To mu je.
فأذنت لها فضربت خباء.
Ta sanar da ita, shikenan, ita ma sai ta sanya ita bukkar tata.
فلما رأته زينب ابنة جحش ضربت خباء آخر.
Zainabu ibnatu Jahashin, yar Jahashu, mai ɗakin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ce mata ita kuma Allah yi ta mace ce mai kishi. Sai da Zainabu. Yawa, falamma qada min ha Zaidun wadaran zawwajnaka, wadda Allah ya ɗora wa shugaba aure da ita, sai da Zainabu. To ita ma da ta ga haka, ita ma sai ta ɗauko ta bukka, ita ma sai ta ajiye ta, ita ma ta shiga itikafin. To duk wannan yana kawo ma ashe mata suna iya yin itikafi tun daga har sun fito din sharu'u alayhi salatu wasallam ba a hana su ba. Falamma asbaha annabi sallallahu alaihi wasallama.
فلما أصبح النبي صلى الله عليه وسلم رأى الأخبية.
Yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka wayi gari, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ga wayannan bukkokin ƙwaya uku, ga na sayyida Aisha, ga na sayyida Hafsatu, ga na sayyida ita Zainabu binti Jahashin.
فقال: ما هذا؟
Shugaba ya ce: ma haza, menene wannan bukkokin kuma da nake gani?
فأخبر.
Aka ce: ai ya Rasulullahi, ai ummahatul mu'minin sayyida Aisha da Hafsatu da Zainabu su ne suka sa bukkokin su, su ma sun shiga itikafi.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: البر ترون بهن.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce: Yanzu wannan kuna zaton wannan da'a ne? Kuna zaton wannan da'a ne? Fataraka
فترك الاعتكاف ذلك الشهر.
To a wannan watan na ƙarshen Ramadana sai shugaba ya fito daga cikin itikafin. Eh, sai aka fito daga cikin itikafin. Summa itakafa asharan min sai da Shawwal ya shigo kuma, 10 na Shawwal.
ثم اعتكف عشرا من شوال.
To daga nan kuma sai shugaba ya dawo kuma yi aka yi itikafi. Shine malamai suke cewa nan ya hal wasu daga cikin da suka fa'idanci cewa kamar su da Hanabila da Shafiyawa za a yin itikafi ba tare da azumi ba, saboda suka ce ai farkon Shawwal ne aka shigo. Kaga farkon Shawwal ai cikin sallah ne, ba azumi. Sannan suka kafa hujjarsu. Wasu kuma suka fahimci wani wannan nan kuma su kuma wato kamar nuna da aka yi da'a kuke nufi da wannan, kamar ana sharu ana zargin kamar gasa. Gasa ba a san gasa. Yawwa, kaga wannan yayi, nima sai na yi. Ana kamar nuna wa al'umma cewa duk abin da za a yi kada mu zama da abubuwan mu gasa. Duk abin da za ka yi, ikhlasi ake so ka nufa a cikin wannan abin.
الله أكبر.
Shi yasa kaga da wannan ta fito, wannan ta fito, shugaba yake cewa yanzu da'a kuke nufi da wannan? Da'a kuke nufi da wannan? Shi yasa a can a cikin wannan hadisin a wata ruwayar ya kawo cewa da ya kawo sai da Zainabu, sai ta ce, sai yake sha daman ta kasance ita mai kishi ce, kamar kishi ne sa da ta ga Hafsa ta fito, sai da Aisha ita ce a sa mata nata. Yawwa, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ta san gidan shugaba makaranta ne. Yawwa, ita ce farkon makaranta nan duk hujjaratu na ummahatul mu'minina. A nan aka koya komai na addini. Yawwa, na'am, to mu je.
باب الأخبية في المسجد.
Babi kenan yin ai wato bukka haka kamar hema hema a cikin masallaci.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يعتكف، فلما انصرف إلى المكان الذي أراد أن يعتكف إذا أخبية خباء عائشة وخباء حفصة وخباء زينب.
Khibahu wa khibahu. To wannan hadisin dai irin dai wancan ne, sai dai hanyar da ya samu hadisin ya canja. Wannan hadisin Abdullah bin Yusuf at-Tinnisi mai Muwatta, wanda yana cikin wanda suke ruwayar Muwatta gurin Imam Malik. Ya daga zuwa ga Sayyidan Aisha take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi nufin zai yi itikafi.
نعم.
Wato yayin da ya tafi zuwa ya juya zuwa bigiran da zai yi itikafi, sai ya ga bukka ta Aisha, ga ta Hafsatu, ga ta Zainabu. Allah ya ƙara musu yadda.
فقال:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
البر تقولون بهن؟
Yanzu wannan kuna faɗan cewa alheri ne yin hakan, ku dinga gasa a cikin irin wannan?
ثم انصرف فلم يعتكف.
An ce shugaba sai ya juda kuma ya juya alaihi salatu wasallam, ba ya itikafin ba Hatta Sai kuma sai ya zo aka zo sai aka yi itikafi 10 ga Shawwal.
حتى اعتكف 10
Shine malamai suka ce saboda yana daga cikin sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato kamar yadda ya zo a ruwayar Nisa'i, yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallama idza amila amalan asbatahu. Shugaba in ya fara aiki baya denawa.
لا إله.
Yawwa, duk abin da aka fara, shi yasa wani hadisin sai da ake cewa kana dimata, yadda ka san mamako aka aikin shugaba yake, in dai an fara abu ba a denawa.
الله.
Shi yasa kuma za ga wanda suke kan sunnar Manzon Allah ta gaskiya, za ga su ma haka suke. Kaga yana daga cikin abin da Sayyidi Ali Harazimi siffanta Maulan mu Shehu Tijani da shi kenan, ya ce duk abin da ya fara na aikin alkhairi Shehu Tijani bai taba daina shi ba.
لا إله.
Kaga nan ma Shehu haka ya gaya mana wani lokaci, ga malam babana, allurar bacci aka yi wa Shehu saboda yanayin rashin lafiya, sai ya zamo bai tashi ba sai ƙarfe 4 na asubahi. Kai a gurin ga ƙarfe 4 na asubahi ai baka makara ba. Sai ya ce yau shekara ta 70 ban taɓa makara ba sai yau.
الله.
Ya ce 70 fa, amma ba a taɓa makara ba sai yau. To kaga irin wannan ne, in an fara abu ba za a daina ba. Isa mala in kana kallon wani kai sai da ka ce Allah ya baka soyayya su kawai, ka san ba za ka iya ba. Na'am, to mu je.
الله. نعم.
Mu je.
ثم انصرف.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam
فلم يعتكف حتى اعتكف 10 من شوال.
bai yi itikafi ba kuma sai daga ya dawo kuma yi itikafin 10 daga cikin Shawwal. Na'am.
باب باب هل يخرج المؤتكف لحوائجه إلى باب المسجد؟
هذا باب. Shin mai itikafi zai iya fita zuwa ƙofar masallaci saboda wata bukatarsa? Ka san shi itikafi abin da ake so lizimtan masallaci.
نعم.
Kuma yadda malamai suka ce idan an zo inda za ka zauna, an fi so ka koma can bayan masallaci ka zauna, ba wai gaba ba. Yanzu kamar nan masallacin, ai kaga masallacin Juma'a ne, to sai ka koma daga can baya, sai ka je nan za ka je ka lizimtu shimfiɗarka, kai ta zikiri, kai ta zikiri, kai ta salati, ko karatu ba a so a yi a ciki wani harka, a'a, daga zikiri sai salati. To shine nan yi babi Imam Bukhari, shin zai iya fita saboda wata buƙata har zuwa kamar ƙofar masallaci? Can yi ma babi zai iya fita zuwa ya shiga gida ma in bukatan mutum ce. To zuwa kamar can ƙofar za a iya fita inda wata buƙata? To mu je. Haddasana Abul Yamani, na'am.
أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني علي بن الحسين رضي الله عنهما أن صفية زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أنها جاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوره في اعتكافه في المسجد.
Yake cewa da wannan kuma hadisin Abul Yamani ne ya daga shi zuwa ga Zuhuri daga Ali bin al-Husaini Zainul Abidin kenan, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine wanda kullun abin da yake na lafila raka'a 1000. Ali bin al-Husaini raka'a 1000 yake yi kullum. To kaga wannan sai ka gama akwai albarkar lokaci. Yawa, to shi kuma ya karɓa daga ci ike ya ba wa Zuhuri labari cewa Safiyatu bintu Huyayyin, ɗaya daga cikin matan shugaba sallallahu alaihi wasallama, wadda jikar Annabi Haruna ce, ta ba shi labari cewa wata rana ta zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama ta zo
تزوره في اعتكافه في المسجد.
Ta zo za ta ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallama a inda yake itikafi a cikin masallaci.
في العشر الأواخر من رمضان.
A goman ƙarshe na Ramadanu.
نعم.
Mu je.
فتحدثت عنده ساعة.
To da ta zo sai ta ɗan yi zance da shugaba wata ‘yar sa'a ɗaya. Da ta zo itikafin, ta fito daga hujjararta ta zo inda shugaba yake a cikin masallaci.
ثم قامت تنقلب.
Shikenan sai ta taso kuma za ta juya za ta koma inda hujjararta take.
فقام النبي صلى الله عليه وسلم معها يقلبها.
Shikenan sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tashi da ita zai juya kamar zai mata rakiya. Alayhi salatu wassalam.
حتى إذا بلغت باب المسجد عند باب أم سلمة.
Har sai yayin da suka zo daidai ƙofar, wato daidai ƙofar masallaci inda ɗakin Sayyada Ummu Salama yake, sun zo daidai nan.
مر الرجلان من الأنصار سلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To ya ce sai ga wasu mutane biyu nan, wato daga cikin mutanen Madina, an ce su Usaid bin Hudayr ne da wani, suka zo su kuma za su gifta. Sai suka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sallama ala rasulillahi, suka ce assalamu alaikum ya rasulullahi.
السلام عليكم يا رسول. فقال لهما النبي صلى الله عليه وسلم على رسلكما إنما هي صفية بنت هيي.
Suna zuwa sun ga shugaba, sai suka nemi sun ga shugaba tare da iyalinsa. Suka nemi su shugaba ya ce ala rasulukuma, ku yi a hankali, ku dakata, ku dakata. Inna ma hiya Safiyatu bintu Huyayyin, Safiya ce matata. Shugaba ya gaya musu.
فقال سبحان الله يا رسول الله.
Ce subhanallahi ya rasulullahi, subhanallahi. Wa kabura alaihi ma, abin ya musu girma.
وكبر عليهما.
Ya rasulullahi, subhanallahi, mu darsa wani abu wanda zai zamo na wani naƙasu ga janibin ka mai alfarma, subhanallahi, mu zaci wani abu. Suka faɗa haka.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الشيطان يبلغ من الإنسان مبلغ الدم.
Sai shugaba ya ce to ai shi shedan yana isuwa zuwa ga ɗan adam yadda kaga gudana jini, inda jini yake kaiwa, to haka shi ma yake kaiwa a jikin ɗan adam. Wa inni khashitu
وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما شيئا.
To ni ina shayin kada ya jefa muku wani abu a zuciyarku, ku zaci wani abu misƙala zarratin ga janibin sayyidina rasulullahi, wannan abin ya sa ku halaka. Kaji, saboda shi ita sai da Safiyatu ɗakinta yana daga can wajen, kasan su hujaratu na ummahatul muminina yana daga daidai ɓangaren gabas ne daga masallaci.
نعم.
Ai ka san a Madina ku da ake kallo.
نعم.
To daidai ɓangaren gabas in ka duba a daidai nan wajen hannun baƙi'a, nan ne gabas, a daidai nan hujar sai da Aisha take. Shi yasa za ga a cikin wani hadisi shugaba yake cewa yayi ishara zuwa wajen gabas, wajen hujar sai da Aisha, yana cewa a nan haka dai wani hadisi mun yi shi. To haka hujara ta suka tafi kuma sai suka yi baya, suka yi arewa. To ita ɗakin sai da Safiyatu yana daga can baya, tunda kaga ai ta yi jinkiri gurin zuwa.
نعم.
Nan kuma inda ɗakin sai da Aisha yake, inda kake tsayawa kake ziyara, nan wajen muwajaha.
الله.
Nan wajen malamai sun ce nan a ɗakin sai da Hafsa kake tsaye.
حفصة.
Ɗakin sai da Hafsa isir na Umar. An ce tsakanin nan akwai wata kamar wani mamarru ko wani ɗan cuɗewa ko taga tsakanin ita ɗakin sai da Hafsa da ɗakin sai da Aisha. To nan inda ake tsaya ana ziyara cikin ɗakin sai da Hafsa ne. Nan kuma baya abin da ya can arewa, kaga ana kallon kudu ne. To nan kuma daga cikin wajen ɗakin sai da Aisha akwai ɗakin sai da ita wato Maimunatu, ba Maimunatu ba, Saudatu.
سوداء.
To daga nan kuma akwai ɗakin sai da Hafsa, haka suka tafi, suka tafi, tafi suka yi nan arewa. Ɗakin sai da Fadima ma da sai na Aliyu su ma suna daga daidai nan ɓangaren gabas. Dan ina tun ba za ka fita ma daga cikin masallaci ba sai kana cikin ɗakin sai da wannan sai da Fadima. To amma kuma daga baya kuma duk aka dinga shigar da su cikin masallaci, aka dinga shi saboda shi gidan shugaba ta gabaki ɗaya a cikin masallaci yake.
نعم.
Yawwa, to shine shugaba an zo za a yi rakiyarta, wato an zo daidai ɗaki inda ɗakin sai da Ummu Salama yake, sai wa'annan Ansarawa suka ga shugaba.
نعم.
Suka yi sallama sai suka juya daga baya. Shugaba ya ce ala rasul kuma. Suka ce ya rasulullah, za mu ɗarsu wani abu a tare jananabinka mai alfarma. Ya ce to ai shedan yana gudana a jikin ɗan adam, wato kamar yadda jini yake gudana, zai iya jefa muku wani abu kuma wannan abun mutum sai ya halaka. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce akan wannan hadisi shugaba ya gaya musu haka li'annahu khafa alaihim al-kufra in zanna bihi tuhumata.
نعم. لا إله إلا
Yace abin da yasa shugaba ya yi maza ya gaya musu haka saboda kasu zama kafirai.
الله.
Kana ɗarsa wani abu misƙala zarratin ga janibin sayyidina rasulullahi, mutum ya koma hanyar kufuru. Hadara ce ba ta karɓar wasa. Shi yasa kaga a hadisin nan za mu dushi a nan Bukhari, kaga wannan wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tura shi je kashe Ka'ab bin al-Ashara.
نعم.
Kaga ai sai da ya nemi izinin shugaba, sai ya ce izalli an aqula shay'an, ya rasulullahi kai min izini in naje in faɗi wata kalma ƙwaya ɗaya wadda sai ya faɗe ta ce zai masa dabara a tafi da isar da saƙon Allah da manzon Allah.
Idan bai faɗa ba ha kawai ya gan shi, ai ba zai batun da mutum ne kasaitacce yana cikin daularsa da bayansa da shi Ka'abu ɗan Ashrafi. Kaga kalmar da kullum ina yawan faɗa haka, kalmar da ya nemi izini gurin shugaba, in ya ce inna hadar rajula qarsa alana wa annana, wanda muke tare da shi yana ta roƙonmu, yana ta roƙonmu, har yana wahalar da mu. Yanzu wannan kalmar da zai faɗa, idan da bai nemi izinin manzon Allah ba, in ya faɗe ta kafirci ce. Ta yadda za ka san abin ba sauƙi, kasancewa ana ta faɗawa kufur ba a sani ba. Ka faɗi wani abu a janibin manzon Allah misƙal, in dai zai zamo ya sauke darajar, to mutum zai faɗa harkar kufuru. Haka ya faɗa, sai da ya nemi izinin manzon Allah, manzon Allah ya masa izini ya faɗa tukunna, sannan da ya je ya faɗa. Shi yasa ƴan uwa sai mun dinga kiyayewa, yawa mu dinga taka tsantsan a sha'ani na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za ga dewa, za ga magabatanmu, za ka ga wani zubin sai gan su dam sun yi shiru, ba yawan magana. Yawa a dinga kula, yawa mu dinga kula, muna kaiwa matuƙa cikin ladabi a hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama, saboda hadara ce ta Allah, hadaran manzon Allah. Alhamdulillah.